Ubaid Malik kashi na uku. Idan mai sauraro bai manta ba, a cikin Ubaid Malik kashi na biyu mun tsaya ne a inda Abal ya zaunar da Fadima da Nuru domin sanar da su wace ce wacce ya bayar a cikinsu da Gesteti. Ku biyo mu don jin ya za ta kaya. Ajiyar zuciya ya sauke tare da kallon su cikin natsuwa, ya fara koro musu bayanin komai tare da ɗorawa da cewa, Fadima, ki yi haƙuri da wannan lamari da za a kira da ƙaddararre, saboda tabbas kowane uba zai so ganin ya aurar da dukkanin 'ya'yansa da Allah ya azurta shi da su. Na so ganin hakan nima kamar kowane uba, sai dai Allah bai nufa zan gana dukkanin 'ya'yana ba, sai dai biyu daga ciki. Don haka Fadima, ina baki haƙuri da kuma umartarki da ki yi biyayya wa mahaifinki da kuma al'ada da dole ki karɓi wannan ƙaddarar. Don haka sai ki natsu, za ki daina fita daga gobe, za a fara miki wanka da siracin sabuwar madara za a fara kawowa daga Dela. Tsit suka yi dukkaninsu kamar ruwa ya cinye su, musamman Fadima da jikinta ya ɗauki mazari ta fara haɗa zufan tashin hankali wanda ya sa umminsa shiga tunani mai firgitarwa. Kafin wani ya yi magana, Fadimar ta buɗe baki, murya na rawa ta ce, "Abal, Abal, Nuru, Nuru, ni ina son a Zungurinta umminsu ta yi tare da katse ta da cewa, "Ku tashi ku je ku yi tunani, insha Allahu za ki yi farin ciki da hakan. Ba dama gidan arziki da mulki kike so ba, insha Allahu za ki ji daɗi." Cikowa idanunta ke neman yi, ta girgiza kai tana cewa, "Ammi, ba haka bane, ni ku je na ce." Fadima kama ta Nuru da jikinta ya gama sanyi ta yi, don ita ga baki ɗaya ma ta firgita da jin abin da yake faruwa, saboda ita ko Dela aka ce za a sai ta ji duk ta firgita, bari a ce ita ce za ta shiga Dela ta zama jininsu. San firgici ma tunanin hakan ya sa ta, shi yasa tausayin Fadima ya shige ta mai tsanani, duk da ta san Fadima ita za ta iya, duk da idan ta shiga ita ɗin ba komai bace, amma dai gwara ita za ta iya. Suna shiga ɗaki, Fadima ta zube kan shimfiɗa tana sake shiga tashin hankali. Wallahi bata shirya mutuwa ba, ba ta son mutuwa, ina za ta saka kanta? Dole ta samu mafita. Duk irin lallashin da kulawar da Nuru ke mata cikin tsananin tausayawa sam bata fahimta, saboda hankalinta baya jikinta. Abu biyu da biyu, ga zama na gestatin tsoho mara amfani, ga tsoron a gano ta ta taɓa kwanciya da wani kuma ta shiga Dela, ga tsoron hukuncin hakan, duk sai ta ji tana neman haukacewa. Wallahi ba za ta iya ba, gwara a bada Nuru don ita duniya bata dame ta ba. Har gari ya waye bata rintsa ba saboda tsananin tashin hankali. Ko da ta fito da safe babu wanda bai fahimci bata hayyacinta ba, duk ta firgice. Gashi tana son ganin Ahmed su yi magana kamar me, ba halin fita, don idan bata samu magana da shi ba komai lalacewa zai yi. Da maraice sai ga manyan bakin Dela kusan guda 12 sun kawo tarin kayan wankan madara da za a fara mata washe gari. Tana ganin hakan hankalinta ya sake tashi. Jama'ar gari kuwa suna gani suka tabbatar aka fara zarya gidan taya su murnar samun yancin Abal da murnar shigar Esu Dela. Kwanaki 10 sun shuɗe da fara gyaran Nagesteti Fadima, amma sam hankalinta a hargitse take. Ta kai yanzu ko rintsawa ba ta iya yi, tun abin da wasa ta da ko abinci ba ta iya ci, ta fara wata irin rama da duhun tashin hankali. Daga nan sai kukan dare wanda ya yi masifar ɗaga hankalin Nuru da duk duniya ta ƙi jinin ganin damuwa akan fuskar iyayenta da 'yan uwanta. Ta tashi tsakiyar dare tare da lalubar karamar fitila ta kunna, ta ga Fadima zaune hannunta riƙe da wuka tana faman wani irin kuka. Da sauri ta ƙaraso ta fuske wukar cikin tashin hankali da tsoro, jikinta ya ɗaurawa saboda ita ƙaramin abu ke firgita ta. Tace, "Fadima, me zaki da wannan?" Ta faɗa tana yin wurgi da wukar cikin tsananin tsoro. Sabon kuka Fadima ta sake tana kwacewa ta ce, "Mutuwa zan yi, mutuwa zan yi, tunda ko ban kashe kaina ba yanzu na je Dela mutuwa zan yi." Cikin tsoro da rawar murya Nuru ta ce, "Fadima, ki daina cewa mutuwa, kina bani tsoro sosai, ki daina kuka, menene dan Allah, ki daina, kina bani tsoro." Ganin yadda Nuru duk ta firgice cikin tsananin tsoro ya sa ta ɗan sassauta, ta yi tunanin amfani da tsoron Nuru, saboda dama can ita abu kaɗan yake bata tsoro. Sai ta sake marairaita fuska tana fasa wani kukan ta ce, "Nuru, idan ban ga Ahmed ba muka yi magana ba akwai babbar matsala, wallahi komai zai lalace, za mu rasa komai da iyayenmu, duk mutuwa za mu yi." Zaro manyan fararen idanuwanta Nuru ta yi, jikinta na ɗaukar rawa, tana sake Fadima, ta kasa magana tana neman yin baya, ta fita a ruɗe. Fatima ta riko ta ƙarfi tana cewa, "Nuru, wallahi da gaske nake, idan ban gansa mun yi magana ba komai zai faru, dan Allah ki min hanya na ganshi, idan na da zan faɗa miki komai, amma wallahi rayuwa na cikin haɗari da nasu Abal ma." Kasa fahimtar ta Nuru ta yi saboda firgici, Sai rawa da jikinta ke yi. Ganin hakan ya sa Fadiman ta ja wani ƙaramin tsakin takaici tare da girgiza ta da ƙarfi, ta jawo ta ta dire ta zaune, ta fara shafa bayanta tana hura mata iska, tana kiranta a hankali a hankali har ta fara natsuwa tana dawowa hayyacinta. Sai ta rarrashe ta ta dawo hankalinta tsaf tukunna ta janyo ta ta kwantar da kanta kan cinyarta, ta fara sabbin hawayen samun yaddan Nurin. Ta sake faɗa mata abin da ta faɗa mata da farkon. Nurin da ke ta ajiyar zuciya ta kankama Fadima cikin tausayawa, murya a matuƙar sanye ta ce, "Fadima, idan kika ga Ahmed ɗin shine zai sa ba za ki kashe kanki ba ko?" "Eh Nuru, ba zan kashe kaina ba, ni saboda maku ne nake son ganin sa na nemi mafita." Haka ta lallaba Nuru ta rinka marairece mata da kuka har ta yi nasarar cika tunanin Nuru da tausayinta akan lamarin. Shi yasa washe gari da za a je wankan ruwan madaran sai ta lulluɓe fuskarta ta je a maimakon Fadima. Bayan ta yi mata hanya sun yi sauyin kaya, ta fitar da ita daga gidan. Masu wankan da suka ganta sai suka tambaya, ta ce ai yanzu ita za a rinƙawa ba Fadima ba. Da yake bayan ƙasa ne gaba ɗaya sai suka yarda, saboda manyan bayi ba sa fitowa dela bare a kawo musu irin wannan. Dama shi ma Nuru ta je ta sanar da shi Fadima za ta fito tana son ganin sha. Shi yasa ya je inda suke haɗuwa yana jiranta, don shi ma a mugun ƙage yake da ganin nata. Don wallahi shi ma bai shirya mutuwa ba. Tun da ya samu labarin ita aka bayar ya san ƙaryarsa ta ƙare, kashe su za a yi duk ranar da aka ji shine ya fara kwanciya da ita. Kamar munafuka haka take tafiya, tana waiwaye tana ɓoye fuska har ta iso. Yana ganin ta da gudu ya ƙaraso ya kama hannunta suka nufi can nesa da gidajensu cikin wani lambu bayan bishiyar ayaba, ya rungume ta yana cewa, "Ya Allah, Fadima, na yi kewarki sosai." Kuka ta fashe da shi tana ture sa daga jikinta ta ce, "Ahmed, duk mutuwa za mu yi, ba na son mutuwa, guduwa zan yi daga ƙasar nan, zan shiga duniya, ba zan tsaya a kashe ni ba." Riko ta yi da sauri shi ma cikin firgici ya ce, "Fadima, ki natsu mu samu mafita. Ni ma an gaya miki na shirya karɓan wannan hukuncin ne, ba zan iya ba, ni kaina mafitar nake nema." Zamewa ta yi ƙasa ta yi zaman dirshan tana cewa, "Ahmed, ka yi gaggawar samo mafita ko kuma kawai mu gudu." "Mu gudu mu je ina Fadima? Idan muka gudu bururrukan mu fa da muka daɗe muna yi." Cikin masifar tashin hankali ta katse shi da cewa, "Burin banza, tunda sai da rayuwa za mu cika burin. Ni kaga kawai mu san abin yi, wallahi ina cikin masifa, wannan wani irin bala'i ne na sa kaina a ciki. Ahmed, ka cuce ni." "Kinga, yi haƙuri ki daina kukan, yanzu mafitar mu ɗaya ce, a janye ba da ke a ba da Nuru." Wani kallon takaici da bakin ciki ta yi masa tana cewa, "Sun san da Nurin suka ba da ni saboda tunanin ita wawiya ce ba ta da wayo. Ni ban san inda zan san kaina ba, zuciya ta fashewa za ta yi." Da sauri ya durƙusa gabanta cikin ɗan samun sa'ida ya ce, "Mu yi amfani da sanyin halinta, ki yi mata wayo, ki gurɓata mata tunani da tsananin tausayinki, ki ba ta tsoro da rayuwar iyayenku, da kanta za ta ba da kanta." Dakatawa ta yi da kukan da take, ta ɗago idanuwanta da suka gama kumbura suka yi jajir, ta kalle sa tana ƙoƙarin karɓan abin da ya faɗa ɗin. Cikin nazarin maganar ta ce, "Kuma fa haka ne, ba ta da wayo, zan iya sa ta ta ba da kanta da kanta." Zabura ta yi ta miƙe tsaye tana share hawayenta cikin farin ciki ta ce, "Me yasa ban yi tunanin hakan ba tun farko? Me yasa na tsaya ɓata lokaci na cikin tsoro da tunanin zan mutu bayan ina da Nuru?" Rukosa ta yi da sauri cikin tsananin farin ciki ta ce, "Ahmed, ka shirya komai zai tafi yadda muke so. Zan ji da Nuru, sauran aikin idan muka zo tare da ita sai ka yi naka." Rungume ta yana cewa, "Kar ki damu, tunda muna da wadda za ta shiga tarkon mu kuma mu fita, kuka ya ƙare sai daɗi da rayuwar da ya giza da ke jiran mu." Shafarta ya shiga yi yana lallashinta da ƙara bata shawarwarin yadda za su yi, har dai suka samu suka sake biyan buƙatarsu a gurin. Sai da zuwu ya ɗanyi ya rako ta har bayan gidansu ta zagaya ta shige, ya koma cikin farin ciki. Ita ma cikin farin cikin ta dawo gidan ta tarar da Nura a ɗaki tana jiranta cikin firgici da tsoron rashin ganin dawowar ta kan lokaci. Tana ganin ta ta taso da sauri cikin tsoro ta rungume ta tana sauke ajiyar zuciyar ganin ta tace, "Fadima, kin bani tsoron rashin dawowar ki kan lokaci." Murmushin jin daɗi Fadiman ta saki tana runguma Nurin ta ce, "Wallahi ina tsananin son ki Nuru." Ajiyar zuciya kawai Nuru ta sauke, suka karasa koma a ciki suka zauna. Ta marairaice fuska tana shirin fara hawaye. Nuru ta katse ta da cewa, "Fadima, kar ki yi kuka don Allah. Tunda kin gan shi kin samu mafitar matsalar ki ko?" Girgiza mata kai Fadima ta yi tana tsiyayo hawaye ta ce, "Nuru, bana son mutuwa, bana son Abul da Ammi su ma su tafi su bar ku, daga ke sai Maryam, kila ma duka tafiya za mu yi mu bar duniyar. Ban san ya zan yi ba, duk ni ce na janyo, shi yasa nake son na kashe kaina na huta, kowa ma ya huta." Da sauri Nuru ta shiga girgiza mata kai tana cewa, "Fadima, ba zan iya bari ki kashe kanki ba, gwara mu mutu ga baki ɗayan, ko ma menene ya fi mana sauƙi, ba za mu iya jurar rashin ɗaya daga cikin ahalinmu ba. Ki daina faɗar hakan, muna tsananin son ki, ba za ki mutu ba yanzu insha Allahu." Jan numfashin kuka ta yi, muryar tana fita da ƙyar ta ce, "Nuru, kin san menene yake faruwa ga duk Nagesteti idan aka kai ta aka tarar ba ta da budurci ta ba mawa wani?" Ras ras ƙirjin Nurin yayi wani mummunan bugawa har sai da jikinta ya nuna hakan.
Saboda rawar da ya ɗan ɗauka, ta kalli Fadima da fararen idanunta cikin rashin fahimta ta ce, "Me ka wannan tambayar, Fadima?" Sun kuyar da kai ta yi tana tsiyayo hawaye ta ce, "Nuru, ni da Imad mun." Wani mummunan tari ne ya ƙwara Nuru, idanuwanta suka firfito, ta fara tarin cikin azaba da tashin hankali. Tun tana shafa mata baya har dai dole suka fito daidai fitowar amminsu. Nan suka yi kanta, aka yi ta bata ruwa ana fesa mata, amma sosai ta sarƙu, idanuwanta sun yi jajir saboda azaba. Cikin faɗa Ammi ta ce, "Menene ya sarƙe ta, Fadima?" Ammi, kawai zaune take sai ta fara tari, shikenan kawai. Fitowa Abul ya yi ɗauke da sabuwar madarar raƙumi ya bata, ya kuma fesa mata. Take abin ya faɗa mata, ta fara fidda numfashi da ƙyar tana rufe idanunta cikin galabaituwa. Fadima ta taya ta da watsa ruwa, ta kai ta ɗaki, ita ma ta dawo ta yi wankan, ta zo ta yi sallah. Sai kuma take jin kunyar Nuru ɗin, amma kuma tunda dai amfanin take son yi da ita, dole za ta faɗa mata hakan. Kwanciya dukkaninsu suka yi, babu ko mai dogon motsi saboda tunanin da kowa ke yi, musamman Nuru da ke cikin tashin hankali jin masifar da za ta samu ahalinsu. Washe gari ma Nuru ce ta je wankan ruwan madaran. Haka zalika ta kasa sake tankawa Fadima maganar da suka yi, saboda har lokacin shakkin maganar bai sake ta ba. Fadima ganin an kwana biyu Nuru ta ki cewa komai, gashi zuwa lokacin kowa ya shaida Nurun bata cikin hayyacinta, tana cikin tsananin tsoro da tashin hankali. Sai dai an yi tambayar duniya ta ƙi faɗa sai kuka. Hankalin iyayensu ya tashi sosai, musamman da ita ma Fadima suka lura duk a birkice take. Ta ɓangare ɗaya wankan har yanzu ba su da masaniyar idan an zo Nuru ake wa. Sai gidan ya koma kamar gidan da aka yi muguwar mutuwa, saboda gabaki ɗaya kowa baya cikin natsuwa. An yi an yi Nuru ta faɗa abin da ke damunta, ta ƙi faɗa, saboda gabaki ɗaya tsoro da firgicin abin da zai same su yasa ta kasa dawowa hayyacinta. Tsoron faɗa ma take ji. Yau dai Fadima da takaici da baƙin ciki ya ishe ta, saboda saura kwana 12 cikar wa'adin. Cikin tsakar dare ta tashi ta sake ɗauko wuƙa. Yau ma ta da ta zauna tsakar ɗakin tare da fashewa da kuka yadda Nuru za ta ji. Don dama ta san ba bacci take ba. Sai gashi tana buɗe ido ta ga Fadiman ta ɗaga wuƙa za ta sokawa kanta, da gudu ta zaburo ta riƙe ta cikin tashin hankali ta ce, "Fadima!" Ƙwace wuƙar ta hawi Fadiman ta riƙe, cikin tsananin kuka take cewa, "Ki bar ni Nuru, gwara na mutu sai kowa ya huta, matsalar mu tsoron mu zai ƙare. Idan na kashe kaina shikenan, babu wanda zai san abin da na yi, bare rayuwar Abal da Ami ta shiga haɗari. Duk laifina ne da na bari har na zo yanzu ban kai ƙarshen matsalar ba. Gashi nan ke ma na saki a damuwa. Ba zan iya ganin ki cikin damuwa da kunci ba Nuru, saboda ina tsananin sarki yan uwata." Cikin hawaye Nuru ta ce, "Ba za ki iya gani na cikin kunci ba, kike tunanin ni zan iya ganin kin kashe kanki?" Zamewa ta yi ta zube ƙasa tana rusa wani irin kuka ta ce, "Nuru, komai ya lalace a rayuwata. Mutuwata ita ce salama a gare ku. Matsalar ta wuce yadda kike tunani Nuru. Ciki ne da ni yanzu haka." Neman zubewa Nuru ke yi, Fadiman ta yi saurin riƙo ta tana cewa, "Kin gani ko? Gashi nan kina neman sumewa saboda jin wannan muguwar masifar. Gana na mutu kowa ya huta Nuru, ki bar ni kawai." Kokowa suka hauyi akan sai ta ɗauki wukar. Nuru ta riƙe ta cikin tashin hankali take ga baki ɗaya hankalinta ya kasa ɗauka. Wai Fadima har ta san ba wani kanta, mutuncinta, kimarta har da ciki. Zubewa ta yi ƙasa tare da rushewa da wani irin kuka wanda ya sa Fadiman ita ma zubewa tana sakin nata kukan. Kwana suka yi kuka, ko da gari ya waye kowace fuskarta da idanuwanta sun yi suntum. Ainan hankalin Abal da Ami ya tashi, musamman da suka yi tambayar duniya kowace ta yi shiru, har sai da Abal ɗin ya harzuka ya ce a ƙyale su, ko ma menene idan sun ji uwar bari sun zo da kansu su faɗa. Ita dai Ammi hankalinta bai kwanta ba, ta rinka lallaɓar su amma ba wadda ta yi magana. Jan Fadima Nuru ke yi kamar wata ƙaramar yarinya har suka isa inda ta ce wa Imad su haɗu. Suna zuwa kuwa yana gurin, Nuru ta jefe sa da kallon ƙyanƙyami da baƙin ciki cike a cikin zuciyarta. Zuciyarta ta gaurayi da tsanarsa, sai dai babu yadda ta iya, tunda dole cikin biyu ɗaya za a yi. Dole shine za ta je idan zai auri 'yar uwarta da ya lalata ma rayuwa. Wani abu ta haɗiye mai kama da dutse ta zuba masa manyan fararen idanuwanta da suka kusa gigita shi. Ya ɗauke kai da sauri saboda wallahi kallon cikin ƙwayar idanuwanta kawai na iya sumar da shi da duk wani ma'abocin begenta. Ka yarda da kai ne kawai ka san Fadima a matsayin ya mace? Da sauri ya gyaɗa kai yana satar kallon Fadiman da ke masa wani kallo. Sake jeho masa wata tambaya ta da cewa, ka san cewa tana da juna biyu yanzu haka a jikinta wanda yake naka ne? Na sani, kuma a shirye nake da aurenta kafin ma kowa ya san da akwai cikin. Amma kuma saboda za ta zama nagestati, wannan al'amari ya zama mafi haɗari ga rayuwar mu duka har da ta iyayenmu. Wallahi ina son Fadima sosai, ita ma tana so na Nuru, amma yanzu tsautsayi da ya gitta muka yi wannan abin.
Yasa ya zama kamar wata mummunar ƙaddarar mu da iyayenmu da ba su ji ba ba su gani ba. Rantsa ido Nuru ta yi, wani irin nauyi ya ziyarci zuciyarta, idanuwanta suka yi jajir, ta ce, "Idan har ka aminta za ka aure ta, shikenan, ka je ka shirya kawai." Juyawa ta yi ta bar gurin, idanunta na sake rinewa da tashin hankali. Ta nufi gida, ko gabanta ba ta gani sosai, ta faɗa ɗakin su. Ammi da ke zaune tsakar gida tana gyara wa Maryam gashi ta bi ta da kallo. Za ta miƙe ta bi ta, sai ga Fadima ta shigo, ita ma ta faɗa ɗakin. Runguma Nuru ta yi cikin tsananin farin ciki, ba kunya ta yi mata kukan godiya. Nuru da baƙin cikin al'amarin ya danne mata zuciya ta ce, "Fadima, menene ribar wannan masifar da kika saka kanki da mu a ciki? Shin baki yi tunanin abin da zai faru da iyayenmu ba lokacin da zaki ba mu wa wani kanki? Shin baki yi tunanin wace irin rayuwa ce makomar ni da Maryam ba idan hukuncin ya hau kanki ke da iyayenmu? Menene laifin su Abal da ba su ji ba ba su gani ba idan an hukunta su akan laifin da kika aikata bayan ɗawainiyar da suka yi da ke da tarbiyyarki?" Rikot da Fatima ta yi cikin marereta ta ce, "Nuru, na yi nadama da dana sani, kuma tun da kin amince da rufa min asiri ki sauye ni a matsalar ta wuce." Ta wuce, ta wuce fa kika ce Fadima? Ciki ne fa a jikinki na namijin da ba mijinki ba, kike cewa cike nan ya wuce? Karar sakin kofin silba suka ji daga bakin ƙofa. Take suka juyo da sauri cikin firgici, ganin Ammi har da Abal tsaye yasa Fadima fara rawar jiki cikin tsananin tashin hankali. Nuru kuwa zamewa ta yi ta zauna, lamarin na isarta, sam kanta baya iya ɗaukar doguwan firejo. To masu kallon mu da sauraron mu, duka duka anan muka kawo ƙarshen kashi na uku. Sai ku biyo mu a kashi na huɗu don jin ya za ta kaya. Abulfa da Ammi sun ji mai Fadima ta aikata.